Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da kasancewa da tashar ta Kannywood Exclusive TV. Suna na Hauwa Yusuf Muhammad. Ga labaran namu na wannan satin kamar haka, amma da farko ga kanunsu. A cikin labaran namu na wannan satin za ku ji da Adam A. Zango ya amai ya lashe. Yadda ta kasance tsakanin Baban Chinedu da Afakallahu a kotu. Fim ɗin Manyan Mata yana shirin sauya tunanin makallata fina-finan Hausa. Ko kun san nawa ne Dauda Kahutu Rarara ya samu a gurin masoya Buhari? Waɗannan labaran da ma wasunsu duk za ku ji su daga nan Kannywood Exclusive TV. Ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da ɗumi su da zarar mun ɗora. Tun a watan Fabrairu wanda ya gabata, jarumin barkwancin nan Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya fara fitar da wasu bayanai inda yake zargin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismail Na'abba Afakallah da cinye kuɗin marayu. Baban Chinedu yana zargin Afakallahu da cinye kuɗin kayan ɗakin ɗiyar marigayi Rabilu Musa Ibro, wadda aka yi wa aure shekaru 2 da suka gabata. Wanda kimanin kuɗin za su iya kai miliyan 5. Amma Afakallahu buhun shinkafa biyu ya kai da ₦20,000 sai mai, bai siyi kayan ba, bai kuma ba su kuɗin kayan ba. Lamarin ya sanya Afakallahu ya ɗauki lauyoyi. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da cikakken rahoton.
A ranar Talata 18 ga watan Fabrairu na shekarar nan ta shekarar 2020, aka tura wa Baban Chinedu takarda wadda lauya Abdullahi Musa Karaye tare da abokan aikinsa lauyoyi suka umarci Baban Chinedu da ya sauke bidiyon da ya saka a shafukansa na social media wanda yake zargin Afakallahu da cinye kuɗin marayu. Sannan suka umarce shi da ya sake yin wani bidiyo na bayar da haƙuri tare da ƙaryata kansa a cikin awa 24. Idan wa'adin ya cika ba tare da ya yi hakan ba, za su garzaya zuwa kotu. A wancan lokacin Baban Chinedu bai bi umarnin wannan takarda ba, sai ma ya sake wallafa wani hoto da Afakallahu ya wallafa a shafin sana Instagram, inda yake mika godiya ga gwamnan Kano a madadin masoya da abokan aikinsu game da samar da kayan ɗaki da sauran kayan biki ga Jawahir Rabilu Musa Ibro. Har ila yau Baban Chinedu ya sake kafa hujja da mujallar fim wadda aka buga a watan Fabrairu na shekarar 2018. A shafi na 22, inda Afakallahu ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta ba da kayan ɗaki da abinci da za a ci wajen bikin kamar yadda aka saba yi wa sauran jama'ar da suke buƙata, in ji Afakallahu a cikin mujallar. Ana cikin wannan dambarwa ne a ranar 18 ga watan Maris Afakallahu ya sake yankowa Baban Chinedu sammaci a wata kotun musulunci da ke unguwar Hausawa, filin hoki a garin Kano, inda aka sanya ranar 1 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za a fara sauraron karar. Sai dai annobar coronavirus ita ce ta yi sanadiyar rufe kotuna a wancan lokaci. Da alama dai shari'ar tasu bata kare ba, inda kafar watsa labarai ta Kannywood Exclusive ta sake cinkaro da wata takardar sammaci wadda Afakallahu ya sake maka Baban Chinedu a kotu. Duk dai da bamu ga an rubuta tuhumar da ake wa Baban Chinedu ba, sai dai ana zargin hakan baya rasa nasaba da maganganun da Baban Chinedu ya yi akan kuɗin ɗiyar Ibro. A ranar 25 ga watan da ya gabata lauyan Baban Chinedu ya halarci kotun. Sai dai ya shaida wa kotun cewa yana da wani zaman shari'a a wata kotun, don haka yana so a ƙara sanya wani lokaci kamar yadda Baban Chinedu ya sanar da mu. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Afakallahu amma abin ya ci tura. Mun kira shi bai ɗauka ba, kuma mun tura masa saƙon karta kwana, nan ma bai ce komai ba. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
A watan da ya gabata, industirin fina-finan Hausa ta girgiza sakamakon rasuwar ɗaya daga cikin jarumai mata na masana'antar mai suna Fadila Muhammad, wacce aka fi sani da Ummi Lollipop. Fadila ta rasu a daren Juma'a 28 ga watan Agusta shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 11 na dare a cikin motar mahaifinta a lokacin da zai kai ta asibiti. Wannan mutuwa dai ta girgiza 'yan fim matuƙa, musamman a kafafen sadarwa na zamani, inda abokan aikinta 'yan fim da mutanen gari suka dinga sanya hotunanta suna yi mata addu'a.
An yi jana'izar ta a gidan iyayenta da ke unguwar Dosa a garin Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Ga wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Mutuwar jarumar Kannywood Fadila Mohammed, wadda aka fi sani da Ummi Lollipop, ta girgiza masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Rahotanni sun bayyana cewa Fadilan ta rasu ne sakamakon ciwon zuciya. An yi intibaƙin cewa aƙalla marigayiyar ta kai kimanin shekara 8 a Kannywood, inda ta yi fina-finai da dama. Sai dai fim ɗin Hobby na kamfanin Adam A. Zango shi ne ya fara fito da sunanta a idon duniya. Haka zalika ta fito a fim ɗinsa na Basaja. Aikin da ta yi na ƙarshe a garin Katsina ta yi shi ne inda suka ɗauki bidiyon waƙa tare da gamayyar ƙungiyar mawaƙan Masari mai suna Masari Modern Singers Association. Bayan kammala aikin ne da sati ɗaya Allah ya yi mata cikawa. Haka zalika a wata hira da mujallar fim ta yi da mahaifinta, ya bayyana ta a matsayin mai tarbiyya wadda kuma ibada ba ta wuce ta. Muna roƙon Allah ya ji ƙanta da rahama, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Mubarak Abubakar, labaran Kannywood Exclusive TV.
A shekarar da ya gabata ne Adam A. Zango ya fitar da sanarwarsa na ficewa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood. Hakan ya biyo bayan hukumar ta tilasta duk wani mai ruwa da tsaki da ya rijista da su. Fitaccen jarumi Adam A. Zango ya bi sahun sauran jaruman Kannywood wurin yin rijista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A cewar hukumar, yin rijista da su wani tsari ne da zai ba su damar daƙile kwararowar bara gurbi a Kannywood. Jarumai da dama har da Zango sun bijirewa umarnin hukumar a lokacin, inda suka bayyana cewa babu wanda ya isa ya sanya su rijista da hukumar, domin hakan baya cikin dokar wanda aka kafa hukumar da shi. A lokacin hukumar ta sanya ƙafar wando ɗaya da duk wani jarumi ko mawaƙi da ya bijirewa tsarin nasu. Ga dai Isa Sani Rinɗawa da cikakken rahoton.
A cikin shekarar da ta gabata ne dai jarumi Adam A. Zango ya fitar da sanarwar ficewarsa daga masana'antar shirya fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood. Jim kaɗan bayan hukumar ta tilasta wa duk wani mai ruwa da tsaki a harkar fim yin rijista da su. A cewar hukumar, yin rijista wani tsari ne da zai ba su damar daƙile kwararowar bara gurbi a Kannywood. Jarumai da dama dai a ciki har da su Adam Zango sun bijirewa umarnin hukumar tace fina-finai, inda suka bayyana cewa babu wani wanda ya isa ya sanya su yi rijista da hukumar, domin hakan baya cikin kundin doka wanda aka kafa hukumar da shi. Wasu na ganin an ƙirƙiro tsarin ne don musgunawa waɗanda suka yi adawa da gwamnatin jihar Kano, wato waɗanda suka nuna ƙarara cewa ba su tare da APC a lokacin da aka yi zaɓen shekarar 2019. Daga lokacin ne hukumar ta sanya kafar wando da duk wani jarumi ko mawaƙi da ya bijirewa tsarin nasu. Ko a shekarar da ta gabata hukumar ta haramta wa Zango yin wasan sallah a garin Kano kasancewar bai yi rijista da su ba. Har ila yau a cikin watan Fabrairu da ya gabata hukumar ta sake haramta wa Zango shigowa kallon fim ɗin Mati a Zazzau, inda ta sha alwashin kama jarumin matuƙar ya shigo Kano kallon fim ɗin. Ana cikin wannan takun saƙa ne kwatsam sai aka ga jarumin ya wallafa takardar da ke nuni da cewa shi ma ya bi umarnin hukumar na yin rijista da su. Inda wasu ke ganin yin hakan kamar ya yi amai ne, daga baya kuma ya zo ya lashe kayan shi. Da yake yi wa mujallar fim ƙarin bayani game da mubayar ta Zange, shugaban hukumar Alhaji Ismail na Abba Afa Kallahu ya ce Adamu ya zo ya yi rijista ne yau Juma'a, dama tun can baya da ake rijistar bai zo ya yi ba. Ya kuma yi maganganu na fahimta inda ya ce shi ba rigima yake yi ba, kuma duk abubuwan da aka bashi ya yarda, a baya an bashi abubuwa a baibai, don haka yanzu a shirye yake ya bi duk tsarin da hukuma ta ce. Kuma yanzu ya ci gaba da harkokinsa kamar yadda kowane jarumi yake yi a Kano ba tare da wata tsangwama da sauransu ba. Akwai mawaƙa da jarumai masu irin ra'ayinsa a baya waɗanda har yanzu ba su je sun yi rijista ba. A kan irin waɗannan shugaban ya ba da shawara kamar haka. Shawara ta gare su shine su gane cewa duk abin da hukuma ta yi tana yi ne domin maslahar al'umma ba maslahar mutum ɗaya ba. Ko kuma kallon wani layi ɗaya. Ita doka ko gwamnati tana kallon duka layuka, tana kallon layin mai yi, tana kuma kallon layin wanda ake yi domin shi. Kuma sannan tana kallon duk ɓangarorin, hatta shi tattalin arziki na al'umma, in ji Afa Kallahu. A wani bincike da Kannywood Exclusive ta yi, ta gano sauran jaruman da ba su yi rijista da hukumar ba sun hada da Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Mustapha na Buraska, Baban Chinedu, Aminu Alan Waka, Aminu Saira, Falalu A. Dorayi, Nazir M. Ahmad, Abdul Ahmad Mai Kwashewa, Sadiq Yan Mafiya da sauransu. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Kamfanin shirya fina-finan Hausa mai suna Abnur Entertainment yana ci gaba da ɗaukar wani ƙayataccen sabon shirin fim ɗinsu mai dogon zango wanda aka sanya wa suna Manyan Mata. Shirin fim ɗin Manyan Mata shiri ne da ya tattara duk wata fitacciyar jarumar fina-finan Hausa. Kusan idan ka cire jaruma Nafisa Abdullahi, to babu wata jarumar da ta shahara wadda bata cikin shirin fim ɗin. Haka zalika, a gefe guda ya tattaro manya-manyan jarumai maza irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Kaɗan daga cikin jigon fim ɗin da kuma saƙon da yake so ya isar sun haɗa da tsamo matasa daga jarabtar shaye-shaye. Haka zalika, shirin zai faɗakar akan matsalar nan ta fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara. Yadda zai fitar da matan aure daga ƙangin bauta, bugu da ƙari zai wayar da kan al'umma akan hana barace-barace da sauransu. Wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano ya halarci wurin ɗaukar shirin fim ɗin.
A makon da ya gabata ne aka kammala ɗaukar zango na farko na ƙayataccen shirin fim ɗin nan mai suna Manyan Mata a garin Kaduna. Shirin fim ɗin, wanda kamfanin Abnur Entertainment suka shirya, ƙarƙashin jagorancin Abdul Amart Mai Kwashewa, Sadiq N Mafiya shine ya bada umarnin shirin. Wannan shirin dai ya tattara duk kusan fitattun jaruman da ke masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, maza da mata. Tun kafin a fara aikin, har gasa aka sanya wa makallata fina-finan Hausa, inda aka ba su kyaututtuka na musamman ga wanda suka yi nasarar lashe gasar. Garuruwan da aka ɗauki shirin fim ɗin sun haɗa da garin Kaduna da kuma garin Zaria. Wannan dai shine karo na farko da kamfanin ya fara ɗaukar irin wannan aiki mai dogon zango tare da sanya fitattun jarumai a cikinsa. A lokacin da yawancin masu harkar fim ɗin ke kuka da harkar saboda taɓarɓarewar kasuwanci. Ga dai jawabi daga bakin mashiryin shirin, Abdul Amart Mai Kwashewa.
Babban manufar shirya wannan fim na Manyan Mata shine don tsamo matasa daga jarabtar shaye-shaye, katange mata daga fyaɗe, kawo ƙarshen cin zarafin ƙananan yara, fitar da matan aure daga ƙangin bauta, hana barace-barace da kuma wayar da kai akan ilimin 'ya'ya mata. Eh to, muna za mu yi la'akari ne da what is happening in the society, abin da zai ja hankali, abin da zaka idan ka yi message ɗin zai je zai ƙaru. Kusan kuma ko da da muke dan muna fim na soyayya, sai kaga ko a soyayya ne sai na sako wani message da ba wai ga baki ɗaya wai gundarin soyayya nake ɗauka ba. Already na saba irin fina-finai na a haka, amma wannan karin na tafi straight forward ne akan wannan issue ɗin da yake damun mu a ƙasar arewacin ƙasar nan yanzu. Eh to, ta ko ina akwai bambanci. Na farko dai, wannan shine na farko da muka fara fim mai dogon zango, wato series kenan. Sannan kuma kusan shine fim ɗin da na fi kowane fim kashe kuɗi.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa masoyan Buhari na haƙiƙa su ne waɗanda za su biya kuɗin sabuwar waƙar da zai yi mai suna Kainuwa. A wani ɗan guntun bidiyo na minti 1 da mawaƙin ya saki, ya ce waɗanda suke yaɗa cewa yanzu talakawan Najeriya ba sa tare da Buhari da kuma masu cewa yanzu farin jinin shi ya dishe, to shi ya gamsu da Buhari. Rarara ya ci gaba da cewa akwai ayyukan da Buhari ya yi kusan guda 190 wanda ya yi a jihohi daban-daban, wanda zai shirya yi wa waƙa a kansu, wanda masoyan Buhari ne za su biya kuɗin waƙar. Tuni dai masoyan Buhari suka fara tura kuɗin sabuwar waƙar. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin labarin.
Har yanzu dai mutane na ci gaba da tura ma fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara kuɗaɗe a cikin akawun ɗinsa domin yi wa Buhari waƙa. Rarara, wanda fitaccen mai waƙa ne a fagen waƙoƙin siyasa da kuma waƙoƙin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. A wannan karon, a wani ɗan guntun bidiyo da mawaƙin ya fitar, ya ce masoyan Buhari na hakika su ne za su biya shi kuɗin sabuwar waƙar da zai yi wadda zai lissafa ayyukan Buhari. A cewar Rarara, gwamnatin Buhari na ƙoƙari matuƙar gaske wajen ganin ta samar da ayyukan ci gaba. Amma kuma 'yan adawa kullum cewa suke farin jinin Buhari ya dishe. Sannan akwai ayyukan da Buhari ya yi guda 190 a jihohin Najeriya, wanda zai yi sabuwar waƙar kuma ya lissafa su a cikinta. Kuma talakawa ne za su ɗauki nauyin waƙar, saboda haka kowa yana iya ba da nasa tallafin ₦1,000 ta hanyar tura masa asusun ajiyarsa na bankin Zenith Bank. Wata majiya ta shelanta wa Kannywood Exclusive TV cewa naira biliyan 2 ne mawaƙin ke nema daga wurin masoya Buhari domin yin audio da bidiyon waƙar. Har ya zuwa yanzu dai mutane na ci gaba da tura masa kuɗi.
Sai dai har yanzu zuwa kammala wannan rahoto babu wani sahihancin labari game da ko nawa ne ya samu akawun ɗinsa a cikin kwanakin da aka yi ana tura masa kuɗaɗen. Isa Sani Randawa, labaran Kannywood Exclusive TV.
Duka duka ana muka kawo ƙarshen labaranmu na wannan satin, sai kuma ku jira mu sati mai zuwa idan Allah ya yarda. Kar ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da ɗumi su da zarar mun ɗora.